الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق، وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم، وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi yau kuma Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan darasi namu na Hidayatul Qur'an, inda muke karanto Alkur'ani mu bayyana ayoyi da kuma hukunce-hukuncen da ke cikin wa'annan ayan. A yau muna tare da aya na 120 da 121 cikin Suratul An'am, kamar inda muka ji karatu daga bakin Alaramma Muhammad Rabi Mika'il Gezawa, inda Allah Ta'ala yake cewa: "Wadharu zahiral ithmi wa batina", ku daina mabayyanin laifi da ɓoyayyen laifi. "Innal ladhina yaksibuna al-ithma", lalle waɗanda ke aikata laifi, "sayujzauna", da sannu za a sakanta musu, "bima kanu yaktarifun", da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan Allah Ta'ala yana zantawa ne da duk wanda ke jin wannan ayan, duk wanda ke sauraron wannan ayan, wannan khitab ta shafe shi. "Wa dharu zahiral ithm", ya ku mutanen duniya, ku daina mabayyanin laifi. Wannan zaru fi'lu amr ne. Amr kuwa idan ya zo yana nuna wajibcin abin da aka umarce ka da shi. Nan Allah na umartan halitta da bayinsa da cewa su daina laifi wanda yake mabayyani da wanda yake ɓoyayyen laifi. Malamai na tafsiri tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa zamanin nan namu, akwai tafsirai da suka yi ma zahirin laifi. Menene laifin da yake na zahiri, menene laifin da yake na baɗini? Sun yi tafsirai da dama a kai, wanda wayannan tafsiran yawanci wani ɓari ne na tafsirin ayan, amma ba ga baki ɗayan ayan ba. Za ka ji wani na cewa zahirin laifi shine kaman zina, baɗinin laifi shine kaman daduro. Za ka ji haka dai tafsiran suke yi, amma a taƙaice, in za a yi gundarin tafsirin sai a ce zahirin laifi. Yanzu za mu duba kalman al'ithm. Al'ithm a nan al da ta zo lil istighraq, kowane irin nau'i na laifi ya shiga ciki. Sa'annan cewa zahirin laifi da baɗinin laifi ko mabayyanin laifi da ɓoyayyen laifi ya haɗa duk wani irin laifi da mutum ka iya yi a duniya, domin laifi bai wuci ɗayan biyu ba, imma mutum ya yi laifin a bayyane ko ya yi a ɓoye. To kowanne daga ciki Allah ya ce mu guje su saboda irin ababen da suke haifarwa. Saboda haka, daga cikin malaman tafsiri na zamani, Ibn Sa'adi ya fassara wannan aya, ya ce al-muradu bil ithmi, abin da ake nufi da laifi a nan, ya ce jami'ul ma'asi, dukkanin sabo, allati tu'thimul abda, wanda take sanya bawa a cikin laifi, take saka shi cikin damuwa da laifi. Ya ce daga ababen da yake suna da dangantaka, suna da alaka da haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah. Allah ya hana bayinsa daga barin aikata laifi mabayyani da ɓoyayye, wanda suke da alaka da gangan jiki da gabobi da zukata ko zuciya. Ma'ana laifuffukan da ake yi da zuci, ko laifuffukan da ake yi da baki, ko laifuffukan da ake da gabobin jiki, dukkaninsu Allah ya hana aikata su. So a nan za mu ga Ibn Sa'adi ya fassara ayan da tafsiri, magamin tafsiri, wanda ke ya haɗa tafsiran da aka yi a baya. In ka je karanta tafsirin Tantawi, shi ma irin fassaran da ya yi kenan. Haka tafsirin Baghawi, shi ma ya yi wannan tafsiri na umumi, wanda kuma wani ɓangare ne na tafsirin Ibn Kathir shi ma a nan. In ji Ibn Sa'adi ya ƙara da cewa Wala yatimmu lil abdi tarka al ma'asi adh-dhahira wal batina illa ba'da ma'rifatiha. Mutum ba zai iya cike barin ko kuma ba zai iya tabbatar da ƙaurace ma ko guje ma laifuffuka da suka bayyana da waɗanda suke a ɓoye ba, shi dai bayan saninta. Ana idan mutum bai san laifi ba, zai yana aikata laifin da yake bai sani ba, yana aikata su amma bai san ma laifi yake yi ba. Wa kathiru minan nas takhfa alaihi kathiru min al-ma'asi. Ibn Sa'd ya ce mutane da yawa yawancin sabo na buya daga barin su, ba sa gane cewa wannan sabo ne, wannan ba sabo ba ne. Yace balle ma sabo na ayyukan zuci irin su girman kai da jiji da kai da riya. Yau ma misali a zamanin nan namu, mu riya ba wani abu ba ne. Mutum zai iya yin komai, ya ɗora kamera yana sallah, kamera na kansa, yana nuna mutane yana sallah, zai yi buɗe baki ya azumi, yana ya ɗora kamera yana nuna cewa gashi nan zai sha ruwa, zai yi sadaka, gashi nan yana mika kuɗi zai yi sadaka da irin wayannan abubuwa. Amma wannan saɓanin mutum ya wakilta ka je ka yi min kaza, saɓanin mutum ya wakilta ka je ka yi min sadaka, ko je ka ba miskinai abinci, ko ka je ka yanka dabba ka raba nama a madadina, wannan don ka yi tauthiki ko kuma ka yi ɗauki bidiyo ko hoton abin da aka saka don ka je ka nuna gashi na yi, wannan bai shiga cikin wannan babi. Wa ma muna magana ne akan aikin ka kai da kai za ka yi, ba wanda ya wakilta ka yi, kana ƙoƙarin bayyana wa mutanen duniya ga abin da kake yi. Wannan yawancin mutane ba su ɗauke shi laifi ba ne, wayin kana laifi ne, yakan ruguza ma mutum aikinsa. Saboda haka ya zamo wajibi don mu iya gano, wato don mu iya ƙaurace ma waɗannan laifuffuka, ya zama wajibi mu koyi sanin menene ma laifin. Kamar yadda wani ke cewa araftu al-isma, araftu sharra la lisharri walakin litawaqqihi. Na san sharri ba wai don na aikata sharri ba, shi dai don na kare kaina. Wa man lam ya'rif khayra min ash-sharri yaqa fihi. Wanda bai iya bambance alkhairi da sharri zai iya fadawa cikin sharri alhalin bai sani ba. To saboda haka ya zama wajibi mu koyi musamman menene laifuffuka da ake aikatawa a jiki da laifuffukan da ake aikatawa a zuciya don mu guje su. Wannan jumla da Allah ta'ala ya ce wadharu zahiral ithmi, aka ce jumla ce da yake mu'tarida, jumla ce da ta ratsa ainihin wato wasu bayanai da Allah ta'ala ke yi na abin da ya danganci wato halatta yanka da aka yi basmala a kai da kuma haramta mushe. To saboda haka shine Allah ta'ala yake cewa idan kuna son zuhudu, idan kuna son zuhudu da kuma kusanci zuwa ga Allah, to ku nemi kusanci gare shi da barin sabo, ba da barin abin da aka halatta muku ba. Domin a lokaci a sababin saukan wannan ayan ko kuma ruwayan da aka rawaito game da sababin wannan saukan wannan ayan shine inda mushrikai suka ce wa musulmai, yaya za ku ci abin da ku kuka kashe ba za ku ci abin da Allah ya kashe ba? Ya za ku ci yankan ku ba za ku ci yankan Allah ba? To shine Allah subhanahu wataala ya ji hankalin su da cewa ba wannan magana shine muhimmi ba, abin da yafi muhimmanci shine ku bar laifuffuka waɗanda yake wato bayyanannunsu da boyayyunsu. Wannan shine ma'anan faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه، ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Da Allah ta'ala yake cewa laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ba dukkanin nagarta da alkhairi ne sallan ku ba. To shine Allah subhanahu wataala shi ja hankalin musulmi da cewa ai wato walakin albirra birra man amana billahi wal yawmil akhir. Nagarta, dukkanin nagarta, dukkanin alkhairi shine nagarta da alkhairin wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Ya kawo ya ƙirga mana wayannan Rukunai na imani. Sa'annan ya ce wa atal mal ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Sai Allah subhanahu wataala ya ja hankalin mutane da cewa ba sallan mu kawai ba, wa inna ma ana buƙatan wasu rukunai na imani a cika su, sa'annan kuma da ainihin kyautatawa bayan Allah. To Allah subhanahu wataala da ya ce al ithma, malamai suka ce wa ta'rif fil ithmi, al da ya zo cikin al ithm ɗin nan ta'riful listighraq, ta'arifi ne da yake nutsar da duk wani laifi a ciki. Kowane irin nau'i na laifi ya shiga ciki, saboda laifi bai wuci ya zama mabayyanin laifi ko ɓoyayyen laifi ba. Wa zahirul ismi ma yarahu nas, mala ce zahirin laifi shine abin da mutane ke gani, wa batinuhu, ɓoyayyen laifi kuwa, ma la yattali'u alaihi nas wa yaqa'u fi sirr, shine abin da mutane ba su iya gani, ana yin shi ne a ɓoye a sirce. Malai ce wa qad istaw'aba hadha al-amru tarka jami' al-ma'asi, wannan umarnin ya ƙunshi ko ya mamaye barin kowane irin sabo, domin sabo in ma ya zama wanda ake gani, in ma ya zama wanda ba a gani. Wa qad kana kathirun min al-arabi, malai ce yawancin Larabawa sun kasance yura'una an-nasa bi amal al-khair, suna nuna ma mutane aikin su na alkhairi. Fa idza khallau, idan suka kadaita, irtakabul athama, shi su rinka aikata laifuffuka. Wa fi ba'dihim ja'a qawluhu ta'ala, daga cikin wasunsu ne faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, a saboda wayannan mutanen ne a wannan ayan ta sauka.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Aram Allah saka da alkhairi. Shine Allah ta'ala yake cewa wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, akwai waɗanda zancensu da maganganunsu yake burge ka a rayuwar duniya. Suna suka zo suna maka bayanin abin da ya shafi lamarin rayuwa na neman wani abin duniya, zaka sha mamaki, za su burge ka da irin fasahansu, da irin tsara maganansu, da irin ajiye magana inda ya dace, da irin muryansu ma wani lokaci za su burge ka. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, suna rantsuwa, suna kafa Allah shaidan akan abin da ke cikin zukatansu ko zuciyan wannan mutumin cewa da gaske yake yi, alhalin makaryaci ne, abin duniya yake nema. Wa huwa aladdul khisam, Allah ta'ala ya ce shi mai wato tsananin tankiya ne da musu. Wa idza tawalla, idan ya ba da baya ya kadaita, sa'afil ardi, shi ta faman barna a cikin kasa, li yufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl, ya rinka ainihin hallaka a gonaki da kuma ainihin dabbobi da kuma rayuka. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah ya ce Allah ta'ala baya son barna. Wa idza qila lahu ittaqillah, idan aka yi masa wa'azi, aka yi masa nasiha, aka ce masa ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka daina sabo, ka daina mugunta, ka daina barna, akhadhathu al'izzatu bil ithm, sai wato jiji da kai da laifi ta ɗauke shi, ta kwashe shi, ya ƙi jin wannan wa'azin, ya ƙi jin wannan nasiha, yana ganin shi wane dan wane, shi babba kaza, shi mai kujera kaza, su manya masu faɗa aji, ya za a ce ya ji tsoron Allah? Akhadhathu al'izzatu bil ithm, sai kaga jiji da kai ta kwashe shi da laifinsa. Fa hasbuhu jahannam, Allah ya ce jahannama ta ishe shi, wa bi'sal wala bi'sal mihad, tir da wannan shimfiɗa idan ta zamo ta jahannama ce. To za mu ga cikin wannan ayan Allah ya ambaci wato sifofi na irin mutanen da suke burge ka a rayuwar duniya, In ya zo zai tsara maka magana, gashi nan ya iya kwalele cewa ya iya fasahanci da sauransu, amma in ya shiga, in aka wuce wurin ya samu kadaici, mabarnaci ne. To shine Allah ya bayyana mana sifofinsu. Na farko ga fasahan magana, na biyu ga yawan rantsuwa, sa'an nan kuma ga yawan musu da gaddama, sa'an nan ga barna, sa'an nan idan aka ce masa ya ji tsoron Allah baya karɓan wa'azi. Wayannan sifofi guda biyar Allah ya bayyana na mutanen da yake ‘yan wuta ne, wanda idan suka zo a cikin mutane suna bayyana alkhairi, amma idan suka kaɗaita da kansu zaka ga mabarnata ne. Shine Allah ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina yaksibuna al-ithma, lalle waɗanda ke aikata laifi, waɗanda ke aikata laifuffuka, sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Allah ya ce za a yi musu sakayya da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan da ya ce innal ladhina yaksibuna al-ithma, aka ce ta'lilun lil amri bi tarki al-ithm. Wannan yana nuna illan da yasa yayi umarni da cewa a daina laifi, wa inzarun, da kuma gargaɗi, wa i'zarun, da yanke hanzari, lil ma'amurina, ga waɗanda ake umartan su da wannan umarnin. Walidhalika, saboda haka ne ma akkada al-khabara, ya ƙarfafa wannan labarin da cewa inna, wa hiya fi mithli hadha al-maqam. Inna idan ta zo cikin irin wannan maqami, maqamu ta'qib al-amr, maqami na wato bin diddigin al'amari ko wato raka wata magana da wata magana, aw al-ikhbari, ko kuma ba da labari, tufidu ma'ana ta'lil, tana ba da ma'anan ta'lil, ma'ana li'anna alladhina yaksibuna al-ithma kenan, wa tughni anil fa, lokacin tana wadatarwa daga barin fa, a ce fa kaza kaza. Wa mithaluha fil mashhur qawl Bashar, ya ce inna dhaka an-najahu fi at-takbiri. Wa izharu lafz al-ism, mala ya ce bayyana lafazin ithm a cikin ayan da ya ce innal ladhina yaksibuna al-ithma, da zai yiwu ya ce fi ghairi al-Qur'an innal ladhina yaksibunahu, wa'anda ke aikata shi laifin, sai she bai ce haka ba, sai ya ƙara bayyana lafazin al-ithma. Shine mala ya ce wa izharu lafz al-ithm fi maqami idmarihi, bayyana lafazin al-ithm a inda zai yi a ɓoye wannan sunan, zai yi a ɓoye wannan sunan, li ziyadati tandidi bil ithmi, saboda ya ƙara nuna munin ainihin laifi da ɓatancinsa. Wal yastaqirra fi dhihni sami, don ya ƙara tabbata a cikin hankalin kwakwalwan mai sauraro, akmal istiqrar, ya samu matabbaci mai ƙarfi a cikin kwakwalwan mai sauraro. Wali takuna aljumlatu mustaqilla, haka kuma saboda jumlan ta zamo jumla ce mai zaman kanta, fatasiru masir al-amthal wal hikam, sai ta fito a matsayin kamar irin karin magana na Larabawa. Wa harfu sin da ya ce sayujzauna, sinin ɗin nan da ta zo a nan, al-mawdu'u lil khabar al-mustaqbal, wacce aka dora ta da labarin abin da zai faru a nan gaba. A nan ya zo, ta zo ne, an kawo wannan sin din ne fi tahaqquqil wuqu'i wa istimrarihi, don ka ta ƙara tabbatar da tabbacin wato wannan sakayyan tabbas za ta cin musu, sa'annan kuma za ta tabbata kuma za ta ɗore. Walamma ja fi almudhnibina, da yake waɗanda suka aikata laifi, ya zo da fi'ilin yaksibuna, ya zo da fi'ilin yaksibuna wanda ya yi ta'addi zuwa ga ithm. Ja'a fi silati jaza'ihim, she ya kawo la a wato a gurin silan sakamakon da za a musu, she ya zo da fi'ilin yaqtarifuna. Nan ya ce yaksibuna, sai ya yi ta'addi da al-ithm, yaksibuna al-ithma. Da wurin sakayyan su kuma she ce yaqtarifuna. Mala ya ce li anna al-iqtirafa, saboda kalman al-iqtiraf idza utliqa, idan aka sake ta, fal muradu bihi, abin da ake nufi da wannan kalman, iktisabul ithm, shine aikata laifi da hannu. To a nan za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa za a sakanta ma masu laifuffuka na zahiri da na batini da abin da suke aikatawa. A nan kamar yana nuna mana irin shu'umancin da ke wato sabo ke tattare da shi, ko shu'umancin da ke tattare ƙarƙashin sabon Allah. A wannan babi kuwa na bayanin shu'umanci da ke tattare da sabon Allah, Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah saka mishi da alkhairi, ya gabaci yawancin malamai a wurin bayani, ko kuma a'a, bayaninsa ta zama wato magamiyan bayani a wurin tantance irin nau'uka na shu'umanci da laifuffuka ke kunshe da shi.
Wani lokacin zaka samu irin wannan bayanin a cikin Ighathatul Lahfan, wani lokacin zaka samu a cikin abin nan littafinsa Al-Fawaid. Ibn al-Qayyim yana cewa daga cikin munanan sakayya da shu'umanci na sabon Allah, na farko akwai hirmanul ilm, akwai haramta ma mutum ko hana ma mutum samun ilimi. Saboda ya ce saboda ilimi haske ne da Allah subhanahu wataala yake saka shi a cikin zuciya. Sabon Allah kuwa tana kashe wannan hasken. Sabon Allah tana kashe wannan hasken. Wannan yana tuna min da hadisan nan da ya faru a tsakanin Imamu Shafi'i da Imamu Malik. Lokacin da Imamu Shafi'i yake karatu a gaban Imamu Malik, Imamu Malik ya wato Imamu Shafi'i ya burge Imamu Malik da irin fasahan shi, da irin kaifin hankalinsa, da irin ƙarfin haddansa. Shine Imamu Malik yake ce masa, na ga cewa Allah ya saka maka haske a zuciyarka, kaka kashe wannan hasken da sabon Allah, kaka kashe wannan hasken da sabon Allah. To daga nan ne Ibn al-Qayyim ya zaro wannan hikiman cewa ai wato sabon Allah tana hana mutum samun ilimi. Zai yiwu ya karanci littattafai da yawa, amma ya tara ilimin ta tabbata a zuciyarsa, wannan ba za ta yi ba saboda sabon Allah. Sa'an nan Ibn al-Qayyim yana cewa daga cikin shu'umancin sabo, shi mai sabon yana samun wato bukinta, yana samun kadaici a zuciyarsa, wanda babu wata wato wani daɗi da zai ji a cikin zuciya. Ko da za a tattara mai dukkan duniya, a tattara mai duk abin da ke cikin duniya da kyale-kyalenta, zai rinka cin shi yana cikin kunci, zai rinka jin yana cikin kunci. Wannan kuwa ba kowa ke samun irin wannan kunci a zuci dan yayi sabo ba, shi wanda yake dama yana da imani. Amma wanda yake shi dama zuciyarsa ta mutu, wannan baya jin wani abu irin wannan. Wa mali jurhin bi mayyitin ilamu, suka ce wai ai rauni baya yi wato mamaci zafi, baya mai raɗaɗi. Sannan daga cikin shu'umancin ainihin sabo, yana hana arziki. Sabon Allah yana sa talauci, yana hana arziki. Ya zo cikin Al-Musnad na Imam Ahmad, hadisin da Thauban ya rawaito, inda yake cewa innal abda la yuhramu rizq bi dhanbi yusibuhu. Akan Allah madaukakin sarki yakan hana ma bawa arziki a sanadiyan zunubin da ya aikata. Allah kan haramta ma bawa arziki a sanadiyan zunubi da ya aikata. Saboda haka sabon Allah yana janyo ma mutum talauci. Sa'annan kuma akwai kadaicin da shi mai sabon Allah ke ji a tsakanin shi da mutane. Zaka ga ba jituwa, zaka ga kowa na guje masa, musamman mutanen kirki. Kan wani lokaci ma har matarsa, wani lokaci har 'ya'yansa, zaka ga ba jituwa, suna guje masa, ba sa sauraron shi da sauransu. In ji wani daga cikin salaf yake cewa inni la'asillah, nakan saɓi Allah, fa'ara zalika fi khuluqi dabbati wa mar'ati, sai na ga wannan tasirin wannan sabon a cikin wato halin wato dabbata da kuma iyalina. Daga cikin abin da sabo ke janyo ma mutum, kuntata masa al'amuransa a rayuwa. Kamar yadda yake duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah na sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. To wanda kuma bai ji tsoron Allah ba yake sabo, shi kuma Allah na sanya masa wahala da kunci a cikin lamuransa. Sa'annan kuma daga cikin shu'umancin sabo, haramta ma mutum biyayya, haramta masa bautan Allah. Malamai suka ce da wannan kawai ma ya isa a guji sabon Allah. Saboda lokacin da mutum ke sabon Allah, tun yana yi a ɓoye, tun yana yi a ɓoye, har wannan wato dama mutum ya sabon Allah so ɗaya, ana masa ɗigo, baƙin ɗigo a zuciyarsa. So lokacin da ya yi sabon aka yi masa ɗigon, ya ƙara wani sabon aka yi masa ɗigon, ya ƙara wani sabon aka yi masa ɗigon, wannan baƙin ɗigon zai yi yawa har ya zo ya mamaye zuciyarsa. Shine inda Allah ta'ala yake cewa kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To irin wannan aka ɗiɗɗiga ya zo ya mamaye zuciyar mutum, za ga mutum ya fara fitowa da irin laifuffukan da yake yi ma a bayyane. Tun yana yi asirce har yana iya fitowa da su fili yana aikatawa baya jin kunya. To lokacin nan an shiga ainihin halin lalace, an shiga halin lahaula kenan. To saboda haka wannan sabon Allah yana hana ma mutum biyayya, yana hana ma mutum bautan Allah. Saboda haka mu yi hattara sosai bayan Allah. Sa'an nan daga cikin shu'umancin sabo da ainihin mummunan sakayyan da take samun mai sabo a duniya, duhun da yake ji, yana jin wani irin duhu a zuciyarsa Wanda wannan duhu, malamai suka ce haƙiƙatan, ta haƙiƙa, kamar yadda yake yana iya ganin duhun dare mai tsanani da idanunsa, haka zai rinka jin duhu a zuciyarsa, baya jin komai, baya karɓan wa'azi, baya jin nasiha. Wannan duk yana daga cikin alamomi na rashin daɗin kai. Sa'an nan daga cikin abin da sabon Allah ke ma mutum, yana tauye, wato yana rage masa yawan rayuwarsa a duniya, kuma yana ɗebe masa albarkar rayuwarsa. Daga cikin shu'umanci da mummunan sakayyan da ake samu a cikin sabon Allah kenan. Sa'an nan sabon Allah tana dasa ko tana shuka irinta. Sa'an nan wani sabon na haifar da wani sabon, har ya zamo ya yi ma mutum wahala. Za ka ga barin sabo na masa wahala, saboda suka ce misali kamar bishiya ce ka shuka, aka shuka ta, misali bishiyan mangoro da ta tsira ta yi 'ya'ya, ana nan wayannan mangoron wasu suka da iska ta kada wayannan mangoron su, wasu suka zube a ƙasa, suka samu da aka yi ruwa, wannan ruwan ya shayar da wannan ƙwallon har shi ma ya samu tsira a cikin ƙasa. Zaka ga wannan bishiyar ta farko ita ta tsirar da tabin, haka ita ma tabin tana tsirar da. To haka ne idan mutum na sabon Allah, wani sabon na janyo wani sabon, wani sabon na janyo wani sabon, har ya zamo mutum baya jin komai, baya jin kunyan sabon Allah. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa inna min uqubati sayyi'a sayyi'atun ba'da. Yana daga cikin mummunan sakamakon da ake samu a cikin sabon Allah wani sabon a bayanta. Wa inna min thawabil hasana hasanatun ba'da. Yana daga cikin ladan kuma kyawawan ayyuka ko aikin kirki, ka samu daman yin wani aikin kirkin kuma bayan wannan. Sa'an nan Ibn al-Qayyim yana cewa inna kulla ma'asiyatin min al-ma'asi, dukkan kowane irin nau'in sabo na sabon Allah da ake yi a duniya, fa hiya mirathun an ummatin min al-umam allati ahlaka Allah ta'ala. Wannan sabon wani gado ne daga cikin gadon al'ummomin da Allah ya hallakar da su. Ya kawo misali a yana cewa kaga kaman jiji da kai da girman kai gado kenan na mutanen Fir'auna, kaga kaman kisan kai gado kenan na dan Annabi Adam da ya kashe dan uwansa, kaga kaman alfahari da dukiya da makami gado kenan na da dukiya gado kenan na Karuna, alfahari da makami da kasancewa ni minista ne, ni kaza, ni kujerata, wannan gado ne na Hamana da sauransu. Liwaɗi kuwa gado ne na mutanen Annabi Lutu. Haka ne ga sunan, ga sunan, ga sunan. Saboda haka kowane irin sabo da ake yi a duniya gado ne na al'ummomin da suka yi irin wannan sabon wanda kuma Allah ya hallakar da su. Sa'an nan yana cewa innal ma'asiyata sababun li hawanil abdi ala rabbih. Sabon Allah sababi ne da ke janyo wa mutum kaskanci da wulakanci gabar ga ubangijinsa. In ji Alhassan al-Basri yana cewa hanu alaihi fa asauhu, ai sun kaskanta ne a wurin Allah, shi yasa suka samu daman ma sabon shi. Walau azu alaihi la asamahum, inda suna da wani mazauni, suna da wani ɗaukaka, suna da wato inda suna da karbuwa a wurin Allah, da Allah ya kare su, da ba zai ba su daman ainihin aikata laifi ba. Saboda shi wanda ke tsoron Allah, yake kamanta tsoron Allah, Allah na kare shi cikin ababa da yawa. Amma wanda yake ba shi da daraja a wurin Allah, in ya tasan mai yin sabon Allah, shi Allah ya ƙyale shi. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah ta'ala yana cewa duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, ba shi da wanda zai girmama shi ya daga darajarsa. Sa'annan daga cikin shu'umancin sabo, haramta ma mutum ko hana ma mutum addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ma mu'minai, da kuma addu'an da mala'iku ke yi wa mu'minai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya umarce shi da cewa wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat, ka nemi gafaran zunubanka ko zunubinka, ka nema ma ainihin mu'minai maza da mata gafara. Haka mala'iku ma na nema ma musulmai mu'minai maza da mata gafara. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك. Su ma suna irin wannan addu'a. So idan mutum na sabon Allah, ya hana ma kanshi moriyan wannan irin wannan addu'an ko samun kasancewan shi ya shiga cikin wanda aka yi musu irin wannan addu'o'in. Ibn al-Qayyim yana cewa innal ma'asi tufsidu al-aqla, lalle sabon Allah tana bata hankali, sabon Allah tana bata hankali. Fa inna lil aqli nuran, hankali na da wani irin haske. Wal ma'asiya tudfi'u dhalika an-nur, sabon Allah ko tana kashe wannan hasken. Sa'annan innal ma'asi tuzilu ni'am, lalle sabon Allah suna gusar da ainihin ni'imomi.
Wa tuhillu niqam, tana ainihin janyo ta saukar ma mutum da musibu da bala'i da azaba daban-daban. Fama zalat anil abdi ni'matun illa bi sababi dhanbin. Allah ya ce babu wata ni'ima da mutum ke ciki da za ta kauce masa ko za ta gushe masa ko za ta fita daga hannunsa sai dai saboda wani zunubi ne. Wa ma hallat bihi niqmatun, babu wata musiba da bala'i da za ta samu mutum illa bi dhanbin, sai dai da wani zunubi. Qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yana cewa ma nazala bala'un illa bi dhanb, bala'i bai taba sauka ba sai dai sanadiyan wani zunubi. Wala rufi'a bala'un illa bi tauba, ba taba ɗauke ma mutane wani bala'i ba sai dai da tuba. Waqad qala ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, ai babu wata musibar da za ta same ku sai dai a sanadiyan abin da kuka aikata ne. Wa ya'fu an kathir, ya Allah yana muku afuwan ababa wani wasu zunuban da yawa da yawa Allah na yafe muku su. Amma duk abin da ya same ku na zunubai na laifi, duk abin da ya same ku na wahala, duk abin da ke samun ku na bala'i, duk abin da ke samun ku na musiba, duk abin da ke samun ku na ainihin rashin tausayin shagabanni, duk abin da ke samun ku na rashin zaman lafiya, duk abin da ke samun ku na tsoro, duk abin da ke samun ku na rashin kwanciyar hankali, duk abin da ke samun ku na rashin albarkar arziki, duk rigingimu da muke fama da su a nan duniya yanzu sanadiyan su ne sabon Allah. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci daga abin da ba ambaci sunan Allah a kai ba. Wa innahu lafisq, lalle wannan abin da za ku ci din fasikanci ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, lalle shaydanu suna wahayin waswasi zuwa ga ainihin masoyansu mushrikai kenan. Li yujadilukum, don su yi jayayya da ku, su yi musu da ku. Wa in ata'tumuhum, idan kuka biye musu, innakum la mushrikun, lalle ku a lokacin kun kasance mushrikai. Wannan Allah ta'ala yana cewa wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. Aka ce wannan jumla an yi atafinta ne akan jumlan fakulu mimma zukira ismullahi alayhi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah akai. To shi aka kawo ayan wadaru zahiral ism wa batina, aka kawo ta taratsa wannan ayoyin guda biyu. Wa ma fi qawlihi, da ya ce mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, ma ɗin nan mimma, wannan ma aka ce mausula ce, ma mausula ce. Walamma kanat al-ayatu as-sabiqa, da yake wannan aya, wato ayar da ta wuce, ayan da ta wuce tana ba da amfanin ibahatu akli ma dhukira ismullahi alayhi, halaccin abin da aka ambaci sunan Allah akai, ta kuma fahimtar da hani daga barin abin da ba ambaci sunan Allah akai ba wanda shine mushe. Wa tammal hukmu fi shani aklil maita, hukunci kuma ya cika a wurin bayanin da ya danganci cin mushe. Wa tafriqat bainaha wa baina ma zukiya, da bambancin zake tsakanin mushe da abin da aka yanka. Wa zikra smullahi alai, aka ambaci sunan Allah akai. Fa fi hadhihi al-aya, a wannan ayan da muke tare da ita da ya ce wala takulu mimma lam yuzkar smullahi alai, ufida an-nahy wa tahdhir, ana wato nuna mana hani ne da kuma tsoratarwa min akli ma zukira ismu ghairillahi alai, da cin na game da cin abin da aka ambaci sunan wani Allah akai. Fa ma'anan mimma lam yuzkar ismullahi alai, ma'anan shi annahu tarku dhikru ma annahu turika dhikru ismullahi alai, wannan abin an bar ambaton sunan Allah akai qasdan, saboda nufin kada ambaci sunan Allah, wata jannuban, da kuma nisata li dhikrihi alaihi, li dhikri subhanahu wataala, ga ambaton Allah subhanahu wataala. Wala yakunu dhalika illa li qasdi alla yakuna dhabhu lillah, rashin ambaton Allah nan ba komai ke janyo shi ba sai dai saboda nufin kada ambaci sunan Allah akai. Wa huwa yusawi kaunuhu li ghairillah, wannan rashin ambaton sunan Allah akai da gangan yana daidai da ainihin ambaton sunan wani Allah akai. إذ لا واسطة عندهم في الزكاة بين أن يذكروا اسم الله عليه أو لا يذكروا أو يذكروا اسم غير الله. Saboda babu matsakaici a ce tsakanin ambaton sunan Allah da ambaton sunan wani Allah, babu na uku. Imma ambaci sunan Allah ne ko kada a ambaci sunan Allah. To idan aka ki ambaton sunan Allah da gangan, to dama manufa ne saboda a ambaci sunan wani Allah a kai, kamar yadda muka bayyana a ayoyin da suka gabata. Allah ta ce fakulu mimma zikra smullahi alai, Wa mimma yurashihu anna hadha huwa al-maqsud, mala ya ce abin da ke nuna mana cewa wannan shine manufa da faɗan Allah da yake cewa wa innahu la fisq, ai lalle cin wannan abin ko kuma a'a wannan abin da ba ambaci sunan Allah akai ba kansa shi kansa fasikanci ne. Wa qawluhu fil ayati al-atiya, Allah ta'ala ya faɗa cikin ayan da ke gaba za mu karanta nan gobe ko jibi, yana cewa au fisqan uhilla li ghairillah, ko kuma fasikanci ne da aka ce aka daga murya ko aka ambaci sunan wani Allah akai. Fa ulima anna al-mawsuf bil fisq huna, wannan shi nuna mana cewa me aka sifata da fasikanci, abin da aka sifata da fasikanci huwa alladhi wusifa bihi hunalik, shine abin da aka sifanta da fasikanci a cikin ayoyin da za su biyo baya. Menene aka ce fasikanci? Ma'ana wannan dabban da kanta fasikanci ne, ba ma cin ba, dabban da kanta da aka yanka ta ba da sunan Allah ba, ko a'a mushe, wannan cin wannan dabban da kanta fasikanci ne, balle ma ainihin cin naman wannan dabban. Wa qayyada hunalika bi annahu uhilla li ghayri Allah, a wancan ayan dai Allah ya mai kaidi da cewa an ambaci sunan wani Allah akai. Wa bi qarinati ta'qibi bi qawlihi, haka kuma da qarinan ainihin raka wannan ayan da ya ce wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, idan kuka biye musu lalle ku mushrikai ne. Menene wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, me ake nufi a nan? Malai ce li anna shirka innama yakunu, saboda shirka yana kasancewa ne bi zikr asma'il asnam, da ambaton sunan gumaka, alal muzakka, akan abin da za a yanka, dabban da za a yanka. Wala yakunu bi tarki tasmiya, shirka baya kasancewa da barin ambaton Allah. Wa rubbama kana al-mushrikuna fi tahayyulihim ala al-muslimin, mala ya ce wani lokacin ma mushrikai a wurin dabaran da suke nuna wa mu'minai fi amri zaka, dangane da abin da ya shafi yanka, yaqtani'una bi an yas'aluhum tarka tasmiya, suna ainihin kanna'uwa, suna gamsuwa da su nemi musulmai su daina ambaton Allah, su bar ambaton Allah, bi haythu la yusammuna Allah wa la yusammuna lil asnam, ta inda zai zamo an yanka dabban ba ambaci sunan Allah ba, ba ambaci kuma sunan gumakan ba. Fa yakunu al maqsud min al aya, she zan manufan ayan ta kasance tahdhirul muslimina min hadha tark, ana tsoratar da musulmai ne ga barin ambaton ma sunan Allah, ma'ana yin shiru din a yanka ba ambaci sunan Allah ba, nan ne ma ake jan kunnin musulmai. Min hadha tark al maqsud bihi tamwih, wanda manufan a daina ma ambaton sunan Allah, manufan abin da ake nufi a nan shine suna son su badda kama ne. Wa an yusamma ala dhaba'ih ghayr asma'i alihatihim, kuma a ambaci wato a yi ambaci akan yanka, a ambaci wani sunan ainihin gumakansu. Fa in i'tadna bil maqsad was siyaq, mala ya ce idan muka mai da hankali a wurin manufan wannan ayan da kuma siyakin ayan, kana ismul mawsul muradan bihi shay'un muayyan, lokacin ismul mawsul da ya zo a ciki ma mimma a nan lam yuzkar ismullah alai, ya kasance wani abu ne da ake nufi da shi, wato dan shi kansa. Fa kana hukmuha kasiran ala zalika al-muayyan, wannan hukuncin wannan ayan ya zamo ya takaita akan wannan abin da ake nufin. Wala ta ta'allaqu biha mas'alatu wujub at-tasmiya fi dhaka, mala ya ce a nan mas'ala ta wajibcin ambaton Allah akan ya a wurin yanka ba ta da alaka da wannan ayan, wa innama abin da ake nufi da wannan ayan rashin cin mushe ko kuma a'a kada a yi yanka ba da ambaci sunan Allah a kai ba. Mala ya ce wala kaunuha shartan, haka kuma wannan ayan ba ta da alaka da kasancewan ambaton Allah a nan a wurin yanka sharti ne aw ghairu shart, ko ba sharti ba ne, bi annahu bal ha hukman nisyan, ya balle ma hukuncin manta ainihin ambaton Allah din. Wa in ja'alna hadha al-maqsad, idan muka sanya wannan manufa bi manzilat sababin nuzul, a matsayin sababin saukan wannan ayan, wa atadadna bil mawsul, muka mai da hankali a wurin ismul mausul da ya zo ma, muka ce ya tabbata ne akan duk abin da ba a maci sunan Allah akai ba. Lokacin ayan ta kasance min al'am alwarid ala sababin khas, aya ce da ta zo take bayanin hukunci gamammen hukunci akan sababin da yake wararren sababi. Fala yukhassu bi surati sabab, saboda haka irin wannan ba ya mata taksisi da ainihin kamannin sababin saukan wannan aya. Wa ila hadha al-i'tibar, mala ya ce ta wannan fahimta ne mala jumhurul fuqaha, yawancin malaman fikihu suka karkata a wurin bayanin hukuncin ambaton Allah akan abar yanka da sauransu. A wurin Bayanin da malamai suka yi a wurin ambaton Allah a wurin yanka, akwai bayanai daban-daban. Daga cikin bayanin da aka yi, an samo wani kauli daga wurin su Imamu Malik da Abu Hanifa da wasu malamai, wanda kuma ruwaya ce ta Imamu Ahmad, cewa idan mutum ya bai ambaci sunan Allah akan abin yanka ba, saboda ba wai saboda walakancin ko rashin ganin darajar ambaton sunan Allah ba, ba kuma don ya manta ba, ba kuma haka kawai dai bai ambaci sunan Allah kai ba. Wani ruwaya daga gare su a wayannan malaman aka ce, suka ce an ci abin da aka yanka. A wurin Imamu Shafi'i kuwa, wani kauli na biyu kenan, a wurin Imamu Shafi'i da wasu malaman, hadda Imamu Malik wata ruwaya, aka ce idan mutum ya daina, ma'ana bai ambaci sunan Allah a kai ba, za a ci wannan abin yankan. Wani ruwayan kuma su Imam Malik suka ce idan da gangan ne ba za a ci ba. Malamai sun yi bayanai da dama a kai, wanda kaman akwai fatawan da su a wannan malaman Saudiya, Lajinar Da'ima, suka yi, suka ce abinda ikhtilafin akai shine ambaton Allah akan abin yanka sunna ce ko sharaɗi ne tare da tunawa, ko kuma sharaɗi ne haka kawai ba dai an tuna ba. Suka ce mafi rinjayen zance dai sharaɗi ne mutlaqan. Suka ce fala tahillu dhabihatan idza lam yusamma alaiha walau sahwan. Duk wata abar yanka ba ta halatta idan ba ambaci sunan Allah akai ba, ko da da rafkanwa ne. To amma malam ya ce anan, ya ce warrajihu wa arjahu al-aqwal, mafi rinjayen zantutukan da aka yi da bayanan da malamai suka yi shine qaulu Shafi'i, faɗan Imamu Shafi'i da ya ce idan mutum bai tuna, bai ambaci sunan Allah akan abar yankansa ba, za a ci. Yace, inji Ibnu Ashur, ya ce anan, ya ce wa indi, a gurina abinda na fahimta, anna dalila hadha alqaul, cewa dalilin masu wannan bayanin su Imamu Shafi'i, anna tasmiyata, cewa ambaton Allah, takmilatul lil qurba, tana cike, wato ciko ne ga ainihin dabban da za a yanka ta saboda neman kusanci da Allah, saboda bautan Allah da ita. Wadhakatu ba'daha qurba, yace yanka da ake yi, wani yankan bauta ne, wa ba'daha laysat bi qurba, wani yankan kuma ba bauta bane. Wala yablughu hukmu tasmiyati an yakuna mufsidan lil ibaha, yace hukuncin ambaton nan ko ambaton Allah ko basmala a wurin yanka bai kai ya hana ko ya ɓata halaccin da ke cikin a ci abin yankan da musulmi ya yanka ba. Malam ya ce wafil Kashaf, ya zo a cikin Kashaf, a littafin Kashaf na Zamakhshari, ya ce annahum ta'awwalu ma lam yuzkar ismullahi alaihi bi annahu almaytatu khassa. Suka ce a cikin Kashaf, malamai suka ce ai fassarar da malamai suka yi ga abin da ba ambaci sunan Allah ba, suka ce ana nufi mushe kawai. Wa mimma dhikra ismu ghairillah, da kuma abin da aka ambaci sunan wani Allah. Saboda haka akan haka dabban da ba aka kira sunan wani Allah aka yanka, ko gunki ko waye aka kira sunan wani abu aka yanka, wannan dabban ta haramta, ko kuma dabban da ta mutu da kanta ta haramta. Wannan shine bayani. Amma wanda musulmi ya yanka, dama ya manta sunan ambaton sunan Allah a kai, wannan ai kasancewan shi kanshi mai imani ne da Allah, saboda haka koda ya manta za a ci. Bare ma cikin irin wannan yanayi da ake ciki na yunwa, mutum ya ji yunwa kawai saboda yunwan ma yana azarbabin ya yankan da sauri don a samu abin da za a ci, ya zo ya manta ya yanka, a ce ba za a ci ba. A wannan hukuncin da tsauri, wanda kuma ainihin Allah subhanahu wataala yana cewa rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ya tabbata kuma cikin sahih cewa Allah ya yi mana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi'a an ummati al khata'a wan nisyan wa mastukrihu alai, an ɗaukake ma al'umma na, an ɗauke ma al'umma ta ainihin kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su, aka tirsasa su akan aikatawa. Wannan bayanin da malamai suka yi kenan game da ainihin abin yanka wanda ba ambaci sunan Allah a kai ba, idan musulmi ne ya yanka za a ci. Allah ta'ala ya ce da ya ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, lalle shaidanu suna wahayi na waswasi zuwa ga masoyansu, li yujadilukum, don su yi jayayya da ku, su ja da ku. Mala ya ce ai wahdharu jadal awliya ash-shaytan fi dhalik, ku yi ahir, ina jan hankalinku, ina jan kunninku da ku yi hattara da jayayya da musu da ainihin kafirai ke yi da ku a wurin shar'anta ko halatta muku Ko halatta muku abin da Allah ya haramta. Da'iman zaka ga, musamman wannan zamani da muke ciki, zaka ga makiya musulunci da arna suna ƙoƙarin ɓata tunanin musulmi da wasu shubuhohi, ba ma kan wannan yankan kawai ba. A wancan zamanin kan yanka suka yi. Su mushrikan wancan zamanin, kamar yadda muka ji a karatun baya, cewa suka yi da manzala sallallahu alaihi da musulmai: yaya za ku ci abin da ku kuka kashe, ba za ku ci abin da Allah ya kashe ba? Yaya za ku ci yankan ku, ba za a ci yankan Allah ba? Wannan shi ya sa ma wasu musulman wanda ba su da zurfin fahimtar addini a wannan lokacin, ya sa musu wani ɗarɗar da wasu wasi a zukatansu. Kamar yadda mutum yanzu ake muke jin arna za su ce, eh, musulunci ya walakanta mace, musulunci ya hana mace haƙƙinta, musulunci ya ce kaza. She ga wawaye wayanda ba su da hankali ko ba su da wani ainihin madogara na fahimtar addini, sai suna ganin kamar ai irin wannan ko maganganun da Turawa ke yi gaskiya ce. A ai kafin ki karɓi ko ka karɓi irin wannan zantuttukan, ya kamata ka koma baya ka ga cewa mata ta ina aka fito da su, aka ma ba su irin wa'annan ainihin, aka yi musu irin wa'annan hukunce hukuncen, Allah ya musu wannan tsari na kiyaye, na ainihin kare su da ba su kulawa ta musamman. In batun gado ne, ai wuri ɗaya ne kawai aka ce a ba mace abin nan rabin rabon namiji, amma wurare da yawa an fi ba ma mace kaso mai yawa na gado. To amma wacce take wawuya ce ko bata ma san mai addinin take ciki ba, sai ta ɗauki batun gado ta kai kotu, sai a je a yi raba daidai. Wataƙila inda an bi ta shari'ar musulunci aka raba mata wannan gadon, da tana iya samun rabo kaso mai tsoka wanda ma ya fi na wasu mazan. So kaga irin wayannan ababen yana daga cikin irin wato wahayi na waswasi da shaidanun mutane da na aljanu ke yi ma mutane. Daga ai musulunci yayi kaza, ai musulunci kaza. A'a, duk hukunce hukuncen da Allah ya tsara mana, wallahi adalci ne, daidai da mu kenan. Saboda haka idan mutum ya ce zai fita daga irin wannan ya koma ta wancan ɓangaren ta jin ainihin abin da Turawa ke faɗa game da musulunci, eh, musulunci yayi kaza, musulunci yayi kaza, sai kaga wani wawan musulmi wai shi ma ya karɓi irin wannan. To wannan Allah ta'ala yake cewa wa in ata'tumuhum, idan kuka biye musu, innakum la mushrikun, lalle ku kun tabbata mushrikai. Ibn Sa'di yana da wata magana da yake ana ya ce wajhu shirku huna, in za a fuskantar da ko za a yi fassarar shirka a nan, ya ce huwa ta'atu fi tashri', shine biyayyan da za ku yi musu a wurin shar'antawa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa am lahum shuraka wa shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu abokan tarayya ne wanda suke tsara musu addini irin wanda Allah bai ba da izini ba? Malam ya ce ai mushrikai sun kasance sun san halaccin mushe, wato suna ganin halaccin mushe. Mushrikai sun kasance suna ganin halaccin mushe, har suna janyo ma mutane musulmai shubha, eh, ya za mu ci yankan ku ba za ku ci yankan Allah ba? Wai wannan kuma duk ba suna yi ba ne shi illa suna kawo irin waɗannan maganganu ne saboda su badda kama, su rikitar da hankalin mutane. To shine malam ya ce ai wannan shirka da Allah yake magana, ana magana ne kan shirka na biyayya. Idan Allah ya halatta abu, sai wani ya zo yake ƙoƙarin haramta maka, in ka biye masa, kaman ka bauta masa kenan. Haka kuma idan Allah ya haramta wani abu, she wani ya zo yake ƙoƙarin ya halatta, shi ma in ka biye masa, kaman ka bautata, ka wato ka yi tarayya da shi, ko ka sanya shi abokin tarayya ga Allah, ka bautata mishi kenan. Malam ya ce wattiba'u tashri'ul mukhalif, wattiba'u tashri'ul mukhalif lima shara'ahu Allah ta'ala, bin shari'a ko tsarin da ya saba ma wanda Allah ya tsaranta mana, huwa al-muradu bi ibadati shaitan, ai shine abin da ake nufi da bautan shaitan, inda Allah ta'ala yake cewa alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. To a nan Allah ta'ala ya ce wa in ata'tumuhum, idan kuka yi musu biyayya, innakum, lalle ku, la mushrikuna, kun tabbata mushrikai. To inda karatun ya kawo mu yau kenan, da lokaci ba mu dama. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya tattara mu gabaki ɗaya, da mu da masu sauraron mu gaba ɗaya, Allah sanya mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure ko mantuwa ko ƙarancin ilimi kuma, muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.